Sai da Amina, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce abin mamaki, tun daga haihuwarsa ba alama, sannan haihuwar ta zo da abubuwan mamakai. Ta ce ma sha'urtu bi anni hamaltu bihi wala wajadtu lahu siqlan wala wahaman kama tajidun nisa'u illa anni ankartu raf'a haidi fa'atani atin bainal yaqazanati wal manami ko bainal yaqazati wal manami faqala li hal sha'urti bi annaki qad hamalti bi sayyidil anami
Sallallahu alaihi wasallam.
Summa amhalani. Ta ce ni tun da na ɗauki cikin shi ban taɓa jin ciwon kai ba, ban taɓa jin zazzaɓi ba, ban taɓa jin ƙiuya ba, ban taɓa jin kasala ba, ban taɓa jin nawa ba, babu laulayi, ban taɓa cin ƙasa ba, ban taɓa shinshina shadda ba, ban taɓa cewa a nemo min goruba ko agwaliba ko gauta ba ko yalo. Ta ce da na tashi haihuwa, ana haihuwar yaro da jini, uwarsa tana ihu, ana riƙe ta, ana shafa mata ruwa a goshi za ta mutu. Ta ce ni duk ba a yi min wannan ba. Ta ce da ya tashi shigowa duniya ba faɗowa yi ba, na haife shi makhulan maktunan masruran madhunan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai na haife shi har da kwalli a idan shi, na haife shi an yanke mai cibi, bai zo da irin wannan dogo cibi ba irin namu. Ta ce na haife shi har da shayi, ba ruwansa da angon zoma, ba ruwan shi da wanzami. Allah ne angon zoman shi, Allah ne wanzamin shi.
Alaihi wasallam.
Sannan ta ce na haife shi tsaftatacce tsarkakakke, yana ƙyalli, yana sheƙi, yana walwali, yana ƙamshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce yadda ka san sakkowa yi da ƙafafuwan shi, ina jira in miƙa hannu in ɗauke shi, kawai sai na ga ya faɗiya wa Allah sujada. Da ya sujada sai ya ɗago kansa sama, sai ya ɗaga ɗan yatsansa, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anni rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida cewa ni manzo ne daga Allah, Allah ne ya aiko ni.